Darasin da ƙasan Iran ta koya tun 2015 zuwa yanzu. Idan kuka iya tunawa, a 2015 ƙasan Iran ta yi agreement tsakaninta da ƙasashen yamma da America. Me agreement ɗin? Shine Joint Comprehensive Plan of Action, akan cewa za ta rage uranium enrich nata to 98%. Za ta rage shi uranium enrich ɗin nan kusan 98%, za ta ɗauka ta kai ƙasar Rasha. Za ta bar bai wuce 3.67% ba ne kaɗai za ta yi amfani da shi for medical use. Iran ta yadda suka yi wannan yarjejeniyan tsakanin ƙasan America, ƙasashen Turai. A 2015 aka yi wannan agreement. A 2015 aka yi wannan agreement, a July 18, October 18 aka yi implementation. 2015 January 16, January 16 aka yi implementation. Bayan an yi wannan yarjejeniyan a 2018, lokacin da Donald Trump ya zo, sai ya collapsing wannan yarjejeniyan, wato ya rusa wannan yarjejeniyan, ya ce bai yarda da shi ba, har ma ya kira Obama mutum mai rauni. Ya ce shi ba zai yarda a yi wannan yarjejeniya tsakanin ƙasan Iran da Amerika ba. Ya ce shi ne zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya tabbatar cewa ƙasan Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma nuclear programs na ƙasan Iran zai rusa ta, kuma zai rusa gwamnatin ƙasan Iran, wato gwamnatin IRGC. Kun ga Iran a 2018 da Donald Trump ya yi collapsing wannan yarjejeniya, ya rusa wannan yarjejeniya, maza maza ƙasan Iran sai ta ƙara enrichment na uranium ɗinta from 3.67 sai ta mai da shi 60%. Tunda an karya alkawari, maza maza ƙasan Iran ta mai da shi 60%, saboda komai zai iya faruwa. Tunda an karya alkawari, sun gano cewa za a iya yaƙan su, maza maza suka ƙara shi ya koma kilogram 60% kilograms na uranium. Kun ga na farko Iran ta gyara wannan matsalar da ta yi, wato wannan yarjejeniyan bata ƙara yin shi ba da Amerika saboda mutane sun karya alkawari, na farko kenan. Na biyu shine a 2015 ɗin suka bar nuclear watchdog suka zo nuclear facilities nasu na Natanz, Fordo da Esfahan, suka zo suka yi inspecting, wato suka zo suka duba yawan percentage da suke da shi. A lokacin, kamar yadda na gaya muku, suna da 60% a wannan lokacin, kuma a lokacin sun kusan mallakan, sun kusa su ya koma bombs, wato sun kusan mallakan makamin nukiliya. A lokacin suka zo suka nuna wa Rafael Mariano Grossi, wato shine Director General na International Atomic Energy Agency, ya zo ya duba ya gani. Bayan ya duba, maza maza ya sanar da Amerika da Iran, ya ce Iran suna daf da mallakan makamin nukiliya. Idan kuka iya tunawa, a 2025 ƙasan Isra'ila ta fara kai hari a wannan cibiyar makamin nukiliya, makamin nuclear bombs ta kai hari a wannan gun. Wato shi wannan da ya samu masaniya a 2018, ina ga a 2018, 2020 ne aka ba shi dama ya je duba, ya je duba, ya samu masaniya, maza ya sanar da America. America suka fara through satellite information, suka fara samun satellite information, duk wani movement da yake faruwa a wannan nuclear facility din, suna lura da abin da yake faruwa, kuma suna amfani da CIA da Mossad wurin gano me yake faruwa a wannan tashan nuclear bombs ɗin nan. Suna ganowa suka fara kai hari, suka yi amfani da B2 bomber suka kai hari, suka rusa hanyar shiga, amma bai shiga, bomb ɗin bai shiga can inda uranium yake ba. Kun ga Iran sun gyara matsalansu na biyu shine tun daga lokacin ba su ƙara ba da dama wa nuclear watchdog su zo su ƙara inspecting, su zo su ƙara duba inda suke ajiye uranium ba. Kun ga sun gyara na farko. Na uku shine Amerika an yi tattaunawa da su na farko, na biyu sun karya, na farko sun karya alƙawari, ana cikin tattaunawa da su suka kai hari ƙasan Iran. Na biyu ana cikin tattaunawa da su suka kai hari ƙasan Iran. Iran daga nan ta gane kuskuren, ta gane, ta gyara matsalanta, shine ba ta ƙi yadda wannan karon. Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya ba da sanarwa, ya ce ƙasan Iran ba za ta ƙara zaunawa da Amerika ba, saboda zaunawa da su ya kira is worthless, bai da wani amfani. Ya ce sun karya alƙawari sau ɗaya, sun karya alƙawari sau biyu, Kusan sau uku. Don haka ba za mu ƙara zama da su ba. Mutane ne maciya amana, ko da kun yi alƙawari da za su ƙara karya alƙawari. Don haka ba za mu zauna da su ba. Shi yasa America, Donald Trump yake maganan cewa suna sulhu tsakaninsu da Iran, suna yana ta faɗi, amma Iran sun fito fili suka ce ba za su ƙara zama da ƙasan America ba, saboda zama da su is worthless, bai da wani amfani. You understand? Yanzu haka ma labarin da nake karantawa cewa sun yadda za su cire duk wani takunkumi wa ƙasan Iran idan Iran ta yadda a yi magana na maganan Strait of Hormuz, a bar jirage su wuce. Su yadda cewa dai in sun yadda, wannan wani maƙarƙashiya ne kuma suke haɗa wa ƙasar Iran. Idan Iran sun yadda, wani shiri suke yi daban. Iran sun fahimce su. So wayannan mutanen ba abin yadda ba ne. Har yanzu Iran bata yi bayanin cewa ta yadda za ta bari ba, bata yadda ba, har yanzu bata yi ba. Har yanzu officially ba mu ji daga ƙasar Iran ba. Na huɗu shine kuskuren da Iran ta ƙara gyarawa shine barin abokanan gaba su yi sansanin soja kusa da kai. Akwai sansanin soja kusa da Iran wanda Amerika take amfani da shi wurin kai hari a da. Duk lokacin da za ta kai hari, za ga tana amfani da shi na kusa wurin kai hari, kashe shugabanninta. So Iran wannan karon da ta gano cewa da Iran yadda take yaƙi shine tana defensive war ne, wato karewa, sai ka kai min hari in kai maka hari. To wannan karon kuma tana offensive. Ko da Amerika bata kai hari ba wannan karon, Iran tana kai hari. Duk lokacin da ta gano danger, ta gano akwai wani military bluff, akwai wani shirin da suke, maza maza za ga ƙasar Iran ta kai hari da missile ko kuma drones wurin rusa wannan shirin da ƙasar Amerika take yi. So gyaran da Iran ta yi shi yasa Amerika ta gane cewa duk wani option, shi yasa CENTCOM commander Brad Cooper ya tura wa kwamandodin yaƙinsa na fagen yaƙi, ya ce masa duk wani dabarunsa ya ƙare, yana neman ra'ayinsu akan yadda za a yi amfani da shi. Suka ce shi yasa wannan karo suka ce za su yi amfani da me? Unconventional tactics of war. Unconventional shine za su yi amfani da propaganda, za su kuma su yi amfani da resistance groups, wannan 'yan Kurdish region ɗin za su yi amfani da su su ringa samun musu bayanan sirri, sannan kuma suna amfani da bombs wurin kai hari ƙasan Iran, ko kuma su yi amfani da kwanton ɓauna wurin kai hari, ka yi harbi ka gudu. Shine unconventional ways. So wannan gyaran da ƙasan Iran suka yi shi yasa za a ga most of sansanin soja da suke kewaye da Iran sun fara ɗibe kayayyakin yaƙinsu da sojojin suna barin gun, saboda Iran ta matsa da kai hari a Kuwait, a Bahrain, a Iraki da sauran duk wani sansanin sojan da ya kewaye ƙasan Iran. Iran ta yi ƙoƙari ta yi destroying ɗin shi, sai ya zamana cewa duk wani danger da suke da shi ya ragu. Shi ne abin da Iran ta yi ta gyara. Shi yasa wannan karon Amerika ba za ta taɓa yin nasara akan Iran ba. Iran ta fahimci matsalanta kuma ta gyara matsalanta. Shi yasa Amerika ta gane cewa wayannan mutanen sun gano mu, kuma ba ma suna so su rage mana ƙarfi ba yanda ake tsoron mu, a'a, suna so su yi destroying ɗinmu, duniya ta san cewa wayannan mutanen, kowa ya sani cewa wannan mutanen sun yi nasara a kanmu. To shi yasa ga Amerika sun ja baya. Sun ja baya ba don komai ba saboda sun gano ƙasan Iran ta ba su kunya. Kuma sun gane cewa in an ci gaba da wannan yaƙin su ne za su kunyata. Allah sa mu dace.